الظالمين، وصلاة الله وسلامه الأتمان الأكملان على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته جماعة المسلمين المشاهدين والمشاهدات. Cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna majalisi na 44 na littafin, 34, afwan, 34 na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin na al'imamu al'allama an-Nihrir al-Qudwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ya ji kanshi, ji kanmu gaba ɗaya. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك الصبر الخليل صلى الله عليه وسلم والكليم، وصبر نوح، وصبر المسيح، وصبر خاتم الأنبياء وسيد ولد آدم عليهم الصلاة والسلام، كان صبرا على الدعوة إلى الله ومجاهدة أعداء أعداء الله. ولهذا سماهم الله أولي العزم، وأمر رسوله أن يصبر صبرهم فقال: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. الأحقاف، الآية 35.
To, wannan ƙarƙashin babi ne na tara inda Ibn al-Qayyim ke cewa rahmatullahi alai, babi da ke magana akan wato zobiya da aka samu, tafawut, zobiya da aka samu kan darajar haƙuri. Mana haƙuri zaka iske daraja daraja ne, darajat. Haƙurin wani ya zoɓa, ma'ana ya zarci haƙurin wani. To, ƙarƙashin wannan babi da ya koro magana da an riga an yi ta tun a baya, sai diro kan wannan gabar ce wa kadhalika sabrul khalil, haka kuma haƙuri na al-khalil. Al-khalil shine Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama, wato badadi. Haƙurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wal kalim, da haƙurin wato annabin nan magananne wanda Allah ya magana da shi, shine Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima, wa sabri Nuhin, haka wa sabru Nuhin, haka kuma haƙurin Annabi Nuh. A shekara 50,000 yana abu ɗaya da'awa, ta yi haƙuri ya gama kai haƙuri a wurin. Da kuma haƙurin Almasihu, shine Annabi Isa ɗan Maryam, shine Almasih, shi ma ya haƙuri akan cututtuka, nau'o'in cututtuka kuwa. Wa sabru khatamil anbiya'i wa sayyidi waladi Adam alaihi salatu wassalam, da kuma haƙurin wato cikamakin annabawa kuma shugaban 'ya'yan Annabi Adamu kwata, Allah ya ƙara musu aminci, wato shine annabi mu kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana sabran ala da'wati ila Allah. Haƙuri ne ba wai an je ko ana neman kayan abinci wanda jiki zai ci aka yi ta rikici, ba wannan ba ne. Haƙuri ne ba wai don an je neman mulki na duniya a harkar siyasa. Haƙuri ne shine ce kana sabran ala da'awa, haƙuri ne tantagariya, tsagoron haƙurin akan kiran mutane zuwa ga Allah da kuma mujahada da yin gwagwagwa da maƙiya Allah. Walihaza, don haka ne ma samahu Allahu ulil azam, Allah ya kira su da ainihin ulil azami, ma'ana ma'abota niyya yankakkiya, ma'abota azama wadda take gagara ɗau. Wa amara rasulahu, kuma Allah ya umarci manzon shi an yasbira sabrahum, shi ma ya yi haƙuri irin haƙurinsu. Shi ne ma Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 46 aya mai lamba 35 al-Ahqaf, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min rusul wala tasta'jil. Ko ka yi haƙuri ya manzon Allah yanda ulul azmi, annabawan nan masu wato ɗagaggiyar daraja saboda yankakkiyar azama da suke da ita, da haka aka kira su da suna ulul azmi. In ka ce annabin Allah Nuh, annabin Allah Ibrahim, annabin Allah Musa, annabin Allah Isa da annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban su gaba ɗaya. To sai Allah ce kai haƙuri irin haƙurin su, don sun gabace shi a rayuwa ai.
Ko? Amma a matsayi yana sama da su. Allah ya ƙara musu aminci gaba ɗaya.
آمين.
Ka yi haƙuri yanda suka yi haƙuri, wato minar rusul, wannan bayani ne, minar huna bayaniya, yani minar rusul, ma'ana irin haƙurin waɗannan ulul azam masu yankakkiyar azama da niyya kan bin Allah, ai daga cikin manzanni.
وأولو العزم هم المذكورون في قوله تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. وفي قوله: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. كذلك قال ابن عباس وغيره من السلف.
Idan kana son ka san su wane ne ulul azmi, sai malin ke cewa ulul azmi humul madhkurun. Ulul azmi, ulul azmi, ulul azmi, ko ka ce ulul Hazmi bil ha, amma lafazin Qur'ani al-azm. Araftum? Wato waɗanda ake kira ulul azmi ba wasu ba ne fa, su ne waɗanda aka ambace su a ƙur'ani mai girma wajen faɗin Allah, inda Allah ta'ala yake cewa shara'a lakum min addini, Allah ya shar'anta muku, Allah ya kannana muku, Allah ya dokanta muku tsari-tsari na daga addini, ku al'ummar annabi, irin abin da ya yi wasiya da abi wa annabi Nuhu. Ma'ana yanda aka yi muku haka aka ba annabi Nuhu. To kenan kaga annabi Nuhu na cikin ulul azm. Wallazi auhayna ilayka, da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulullah. Wama wasaina bihi Ibrahim, biyu kenan ko, da kuma abin da muka yi wasiya a kan shi ga Annabi Ibrahim. Wa Musa, da Annabi Musa ɗan Imran, da kuma Isa, annabi Isa ɗan na Maryam, Allah ya ƙara musu. Kaga waɗannan su ne ulul azmi guda biyar. Wannan aya tana cikin sura mai lamba 42 a Shura, aya mai lamba 13. Wa fi qawli, ya kuma cikin faɗin Allah inda Allah ya faɗa ya ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. An gane? Haka kuma ka tuna lokacin da akhadna minan nabiyyina mithaqahum, lokacin da muka ɗora alƙawarin kiyaye dokoki na wato ainihin ga annabawa, wa minka, haka kai ma wannan mithaqin mun ɗora maka ya Rasulullah. Haka kuma daga annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Musa da Isa ɗan Maryam. Za ka samu wannan a cikin sura mai lamba 33 aya ta 7, Al-Ahzab. To salaf su suka ce waɗannan da aka ambata to su ne ulul azam. Shi yasa yake cewa kazalika qala Ibn Abbas, haka ɗan Abbas ya faɗa, tarjumanul umma tul Qur'an, wa ghairuhu, ba shi kadai ba cikin malaman salaf haka suka ce waɗannan su ake nufi da ulul azam. To kuma idan bayani zo maka daga magabata, ai magana ta ƙare, saboda sun fi ka kusaci zuwa ga madarar wahayi, sun fi ka cancantar a ce suke da gabaci akan fahimta sama da mu da muka zo a baya. Sai dai mu yi ƙoƙarin ɗosanowa daga abin da Allah ya musu baiwa da shi. Da wannan ne za mu tashi sahu ɗaya bai ɗaya, ina nufin ta fuskar miƙar da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da khalaf 'yan baya wani ya zumbur, ya yi karambani, ya yi kwankwani da rigima da kauɗi da rawar ƙafa, yake ganin zai iya wadatuwa da wata fahimta tashi wai saboda ilimin shi, ya bar abin da magabata suka. To wannan tabbatacce, ka tabbata confirm batacce ne, tabbataccen batacce ne. Allah kuma ka tsare mu da haka.
آمين.
Na'am.
ونهاه سبحانه أن يتشبه بصاحب الحوت حيث لم يصبر صبر أولي العزم، فقال: فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ta'ala ya ce wana hahu, sai Allah ya hane shi. Wana hahu, naha fili madi, man nahi? Allah. Ina fa'ilin mudmar wa ba da filin fa'ilu, wa hu wannan lamirin maf'ulu mai cikin haƙuri din marfu fi mahall al-fath bil mansub bil maf'uliyya, ay wana Allahu nabiyahu kenan, wana hahu, sai Allah ya hane shi subhanahu, Ubangiji mai cikakken tsarki, An ya tashabbaha bi sahibil huti, Allah ya hani annabinsa kada ya kuskura ya yi kamanceceniya da ma'abocin kifi ɗin nan. Shi ne Annabi Yunus. Annabi Yunus ibn Matta, an aike shi zuwa ga wani gari da ake kira Ninawa. Ninawa ana kiranta Nineveh, haka suke faɗa a cikin tsohon labari, yankin ainihin Mesopotamia, tsohuwar Iraq. Saboda haka yi je da awa a garin, to sai mutane sai suka juya mai baya, sai ya bar garin kafin Allah ya ce da shi ya bar garin. To da haka sai Allah ce fasaha mafakana minal mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Wal annu kamsin ba domin ya kasance yana tasbihi ba, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Can kuma sai Allah ta'ala yake cewa wa sahibul hut. In ka ce hut, kifi wanda yake rungujeje, ƙatoton kifi shine alhut. To annabin Allah Yunus, kifi sai ya haɗe shi, ya laƙume shi, saboda bai yi ainihin haƙurin da ulul azumi suka yi ba. To sai Allah ya hana annabi ce kar ka yi irin abin da ma'abocin kifin nan ya yi, haithu lam yasbir sabr ulil azmi, ganin cewa bai yi haƙuri da juriya irin na ma'abota azama ba. Faƙala, sai Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah, li hukmi rabbika, dangane da hukuncin Ubangijinka, wala takun, kar ka yadda ka zamanto ka sahibil huti, kamar ma'abocin wannan kifi da kifi ya laƙume, iz a lokacin da nada, shi ma'abocin kifin ya yi kuwa ya yi kira yana neman ɗauki, wa huwa makzumun, yana cike da fishi, ko ka ce yana ƙunshe a cikin ƙunci a cikin kifi. Araftum? Domin da ya tashi zai bar inda aka aike shi, an ce sai nufi Joppa ta Isra'il a yau. Sai suka jefa ƙuri'a, sun hau kifi, abin nan jirgin ruwa, sai jirgin ya fara katankatana, ya fara katantanwa, alamar zai nutse kenan. To a lokacin duniya tana zaune lafiya, hatta abun hawa baya da ɗauki wanda ya sabo. Abin mamaki. Saboda haka sai ya zamanto jirgi na nuna alamar zai fa kife. Sai suka ce lallai akwai wanda ya guje ma Ubangiji ya laifi, to ba zai yi domin shi mu halaka ba. Da haka shine fasahama, sai aka jefa ƙuri'a, sai ƙuri'a ta fayyace eh shine wanda yake gudajjen. Sai suka ce to malam, sai dai kai jifa da kanka a cikin teku. Shine faltaqamahu alhutu, sai kifi faltaqamahu ya haɗe shi. To kuma kaga Allah yana son ya nuna mu'jiza a wurin ta wannan annabi. In ba ka ba a ce kifi ya haɗe ka, ga cikin kifi, ga zafi, ga duhu, abin da ake tsammani ai mutuwa ce ai. To bai mutum ba ai. Shine misali, kana iya tuna magana kita da magana, marigayi Malam Ahmad Deedat, Allah ji kanshi da rahama, kan hidimar da ya ma addini, yawan littafi mai suna Annabi Yunusa wace mu'ujiza ne ya nuna. Cikin littattafan shi na muqarana, in kana karanta comparative studies, ya sa masa suna "What was the sign of Jonah?" What was the sign of Jonah? Ma'ana wace alama John, domin suna kiran Annabi Yunusa Jonah, duk ya sai su mai da shi J, Yunus, Jonah. Kaga yawon da Arabiya, Yusuf, Joseph, Yahaya, John, Yasu', Jesus, wa haka ba. To sai ce wace alama ce Annabi Yunus ya nuna a ciki? Yana son ya ƙaryata maganar Kirista da ke cewa Annabi Isa an gice shi. Duk wannan cross da kake gani ya duk ƙarya ne, saboda Annabi Isa bai mutu a cross ba a Bible ɗin. Kuma karanta fi da mu ne saboda alaƙa na samu tsakaninsu. Ai inda mutum ɗalibi yana karanta littafansu, akwai Sabon Alkawari, littafin Yohana, tun daga Sura ta 12 aya 38 da 9 da a cikin Bible Sabon Alkawari, ai sun ce Banu Isra'ila sai suka je gun Annabi Isa. Wannan ba ina karanta muku daga zakhira ba ne, Uddatu Sabirin. A'a, mun samu alaƙa ce, muna kiran zumuntan zance.
Saboda haka sai suka ce da Annabi Isa a cikin inda na baku littafin Yohana, Sabon Alkawari, dan Bible yana da ɓangare biyu, Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. To a cikin alkawari, littafin Yohana, the Book of St. John, afwan, St. Matthew, ma'aziratan, littafin ainihin Matta, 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 Matthew, sura mai lamba 12, aya 38 da 9 da 40, ga wanda duk ya damu in har kana karanta da abin da suke kira muqarana lil adiyan. Ba don muna so ba, amma wani lokaci ka dafa kafiri da ruwan jikin shi ya fahimci ba komaji ake yi ba, da dalili da hujja ake daga abin da ya imani da shi. To a wannan wurin sai malaman Kirista, ana kiransu Pharisees, wato kibarul Yahud, sai suka ce da Annabi Isa, ko za ka nuna mana wata mu'jiza don mu san kai daga Allah ne? Sai ya kalle su, ya harare su, wani irin kallon kashi uku kwashin baka gyara ɗin nan. Sai ce, kalle ku mazinata, lalatattu, fanɗararru, ku kuke buƙata a baku mu'jiza a Bible fa? Sai ce, to ku tsaya, in har ma zan ba ku wata mu'jiza, babu ita illa mu'jizar Annabi Yunus. Aha, kuna mahallin shahid. Allah ce, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. To nan mecece mu'jizar Annabi Yunus? Sai Bible din ya ce domin Annabi Yunusa ya yi kwana 3 da dare 3 a cikin kifi. To abin da ya faru da shi Annabi Yunus ne ma za ku yunkurin kashe ni, a gicce ni, ku ce an kashe ni. Abin da ya faru da shi na tsallake rijiya da ba bai mutu ba, mu'jiza nan tashi ita ce mu'jizata. To da Allah mai abin fahimta ana kenan ba gice shi ba, dan ya ce ba ni da wata mu'jiza sai irin tashi. To shi mai faru da shi? Kifi ya laƙume shi, ya mutu ko ya rayu? To bai mutu ba. In ya mutu, hadha huwa al-madhnun al-mutawaqqa, shi ake tsammani. Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin duhu uku, duhun tumbin kifi, ga duhun dare, ga duhun ƙarƙashin teku, zulumatun ba'dha fawqa ba'din, ko ba haka ba? Ya mutu ko ya rayu? Ya mutu. Sannan ya kwana 3, zafin ciki ya sai dafa shi, bai mutu ba. To sai ce wannan mu'ujizar ya ci karo da mutuwa amma ya tsallake, haka ne ma za ku yunkurin kashe ni, ba za ku kashe ni ba. Da wannan hujja Ahmad Dir ya sa guduma ya rafki kansu, amma laukanu ya aqilu, da suna ganewa. To dama Qur'ani ya gaya maka bai mutu ba ai. Wa ma qatalu wa ma salabu. To ka Qur'ani ya tabbatar a Biblance bai mutu a cikin cross ba. Ƙarya ce kawai ta cewa ya zudda jinin shi dan wanda ya imani da wannan narrative din nasu, misali abin da suka faɗa, wannan tatsuniyar, to shikenan mutum ya tsira. To ai bai mutu ba ai. Shi yasa Bulus a cikin littafin Korintiyawa, a cikin Bible din Korintiyawa ta biyu, yake cewa in dai Annabi Isa ya tabbata bai mutu a gice ba, to addininmu na Kirista ashe ƙarya muke. To ya tabbata ƙaryan kenan, don gashi ya tabbata a Bible can misali. Mu da matsala ai. Shi yasa idan kaga dan musulmi wai memba ne a cikin Red Cross, kaga musulmi ya sa uniform Red Cross, kaga wato cross baya baya jazir, kaga jahilci ne. Wannan yasa suka zo suka yi mana mulkin mallaka, hatta asibitocinmu suka dinga kakaba mana cross. Yanzu misali mu a Kano, me dalilin asibitin Kano sai ka sa mana cross a ciki? Me dalili? Me alakar kula da lafiya da cross? Eh, makirci ne tun asali a nuna maka wai lafiyar da ka samu kai mara lafiya albarkacin Yesu Almasihu ne. Mu musulmi ne, ku ɗau mataki ku gyara mana. Saudiya akwai cross a tsatsi? Babu, babu. Da ma sun mun yi shiru, mun narke kawai, sai dai a sa igiya a jamu. Kuma mun ce mu federalism muke yi, mu ɗabi'a ba haka bane. Cross ɗin nan alamar zagin Allah ne, ƙarya ce. Misali Kano za mu ce ba ma buƙata, don ba doka da ce sai an yi haka. Babu, ba wanda isa ce sai an yi, babu. Ma'aikatar lafiya ta ƙasa ba ta isa ta ce a'a dokun asa ba su ma ce ba. Sakarcinmu ne muka yi shiru kuma muke tafiya. Misali ko nan asibitin AKTH ta federal government ce, amma a gidanmu take yake, balantana jihar Kano kuma.
Amma sai ga wani jami'i yanzu ai an sa shi zai ce ma aje a sa misali, saboda rashin fahimtar addinin shi misali. Ina fata an gane. Shi zan ce da ke idan ka je Saudiya, abinda suke da shi hilal, crescent, jinjirin wata. Je ka Pakistan. Kenan abu ne aka yi kawai don a shigo muku ta bayan fage a ce ku da kuma zama suka yi inda da tarihi sai mu gaya muku asali zama aka yi shekaru a 1938 a nuna ma duk mara lafiya da ke asibiti in ka samu rashin lafiya, in ka samu ciwo sauƙi, to albarkacin Yesu ne. Shi yasa alama sanya wannan cross din. Akwai Zoema Center da ta faɗi haka. Wannan saboda alaka ta sa muka shigo da wannan magana. In ba haka muna magana ne akan annabin Allah Yunus. Allah ya ce da annabi ka yi haƙuri, kar ka zama kamar annabi Yunus. Me ya faru da shi? Kifi ya laƙume shi. Wannan yasa na kawo maganan ainihin annabi da suka faɗa a Bible. Ina fata kun fahimce ni. Annabin Allah Yunus a lokacin da aka aike shi birnin Nainawa ko Nineveh, sai ya zamanto ya bar station ɗinsa inda aka ce da shi. To sai Allah ya ce ka yi haƙuri, kar ka yi irin na annabi Yunus. Iznada a lokacin da ya kira Ubangiji yana cikin kogi, yana cikin kunci da takura. Za mu ji irin addu'an da ya nan gaba. Na'am.
وها هنا سؤال وهو أن يقال.
Su'alun me?
وها هنا سؤال وهو أن يقال.
Na wasu cewa hahuna su'alun nafi'un.
Na'am.
A nan ga wata tambaya mai amfani. Naka bai saba ko?
Bai sa.
To na'am.
ما العامل في الظرف وهو قوله إذ نادى.
Madalla.
ولا يمكن أن يكون الفعل المنهي عنه إذ يصير المعنى لا تكن مثله في ندائه.
Madalla.
وقد أثنى الله سبحانه نعم.
To ina zuwa tukun. A nan ga wata tambaya. Me tambayar? Ko me ce tambayar?
Na'am.
Wa huwa an yuqal, misali a ce mal amilu fi dharf. Menene zarf a harshen Larabci? Asalin zarf ai envelope ne. In ka rubuta wasiƙa ka naɗe ta ka sa ambulan, sai mu ce ambulan ja'alta risala fi zarf. Amma a nahawunce idan ka ce zarf, ana nufin wato ainihin wani yanayi da ke nuna maka inda aiki ya faru ko lokacin da aiki ya faru. Ko? Zarf kenan. Idan ka ce ra'aituhu gharbal masjid, na tar da shi yamma da masallaci, wannan gharba sunan shi zarf. Domin ka gaya mana inda aikinka na ganin shi yawa kana ne, kuma fataha ake ma zarf. Shine me? Zarful makan. Idan ka ce ataituhu yawmal ithnain, na je mai ranar Litinin, wannan ma za ka mata fataha saboda ka gaya mana ranar ne, shine zarful zaman. To nan sai yake cewa tambayar ita ce mal'amilu fi zarf, menene abin da ya kawo da ainihin menene aikatau a cikin zarf? Domin Allah ta'ala ke cewa wala takun ka sahibil huti idh, a lokacin da zarf me kenan? Zarfin zaman. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka zama kamar wato annabi Yunus, Allah ya kara masa aminci, lokacin da nada yayi kira. To sai ce wala yumkinu an yakuna al-fi'lu al-manhi anhu ismu bi ma'ana la takun mithluhu fi nida'i. Sai ce ba zai yiwu abin da aka hana annabi yayi wannan kiran da yayi ne, tunda ai kiran Allah ya so, ko ba gane ba ne? Allah ce wala takun ka sahibil huti idh nada. To menene, wani kira ne yayi? Abu biyu ne. Annabi Yunus ya kira, Allah ke cewa fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ya kira mu a cikin duhu. To Allah ce kar ka zama kamar annabi Yunus lokacin da ya kira. To shine malam ke cewa kiran ne aka hana ko kuma ake nufi? Tambaya ce muhimmiya anan, in dai kun gane. Allah ya ce izna da lokacin da ya kira mu. To menene kiran? Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka amsa mai, Haka muke tsamo mu'minai in suna cikin matsala. Ashe wannan kiran ba shi aka hana ba, ka gane? Amma ya ce izna da lokacin da ya kira. Shine abin da malai ce kai ga tambaya wadda take da sarƙaƙiya amma mai amfanin gaske. Lokacin da ya kira, ashe ba kiran ne aka hana annabi yayi ba. Menene aka hana? Kar ka yi ƙarancin haƙurin da yayi. Amma izna da wannan kiran wajibi ne. Duk mai imani in ya samu kansa cikin matsala zai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalim. A fahimtum? Saboda haka ba zai a ce alfi'ilul manhi, aikin da aka hana shine wannan nadawa da ba. A'a, ba shi ba ne. A'a, yanayin ne na ƙarancin haƙuri da ya shine abin da aka yi hani. Allah ya sa mun fahimta. Wa qad me?
وقد أثنى الله سبحانه عليه في هذا النداء.
Bayan kuma Allah ta'ala ya yabi shi wannan kira din, wannan yekuwar Allah ya yabe ta.
فأخبر أنه نجاه به.
Allah ya ba da labari da wannan kira la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, da wannan kiran ne na jawo Allah ta'ala ya tsamar da shi.
فقال وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Gashi nan har Allah ta'ala yana cewa A cikin sura mai lamba 21 Al'anbiya, aya ta 87 zuwa 88, sai Allah ta'ala ce wa dhannuni. Na'am, suratul la al'anbiya dai. A kuskure ne, suratul anbiya ne. Ai babu wannan aya cikin mu'minun, so ka gyara aya 87 zuwa 80 da abana. Wa dhannun, domin da Allah ya ambato annabawa a suratul anbiya, me ce? Me sai ce inna hadhihi ummatun wahida. Suna kace al-anbiya ai, so ba cikin mu'minu ba ne. Allah ta'ala ya ce wa dhannuni, kuma ka tuna dhannun. Wasu ka ce annun shine dai alhut din, wai shi kifin ne ake kiransa annun. Lokacin da zahaba ya bar inda aka aike shi, mughadiban yana mai fishi, fa dhanna sai ya ɗauka allan na qadira alaihi. Me kuka fahimci allan na qadira alaihi? Ba mu da iko akan shi. Annabin Allah ba zai wannan tunanin ba. Abinda ake ya ɗauka ba za mu kuntata mishi ba, shi na qadira. Domin Allah ta'ala na cewa Allah shi ne yake kaddarawa. Wa yaqdir, shine ma Allah shi ke yaɗa arziki, wa yaqdir ya takura, shine ma ne yaqdir annan. Kar ka zo ka ce Allah ce ba zai iko ba. A annabin Allah sai ya zama kafirci, a'udhu billah. Sai ya ɗauka ba za mu takura mishi ba, ma'ana ba laifi ba ne, ma'anan magana kenan. Fanada fi dhulumati, sai yayi kuwa yayi kira a cikin duhunnai, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ba abun bautawa da cancanta sai kai ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Na'am, ni na kasance cikin azzalumai. Fastajabna lahu, sai muka amsa mishi. Wa najjaynahu min al-ghammi, muka cece shi, muka tsamar da shi daga wato bakin ciki. Wa kadhalika nunjil mu'minina, haka muke kawo mu'minai ɗauki in suka fada cikin matsala. Hanal waqtu? Khalas? To yan uwa masu girma, lokaci ya kawo a gabarsa. Tare da ƙarƙashin wannan aya akwai hadisi da idan Allah za mu ɗora a haɗuwa ta gaba. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da kyautansa da iyawar shi ya ba mu ikon kiyaye, ba mu haƙuri da Allah ta'ala yake so. Sannan ga watan haƙuri na tafi. Ramadan shahrul sabar, shahrul qiyam, shahrul qira'a, shahrul tilawa. Mu yi kintsi, mu yi shiri. Shi yasa ina kira gare mu kar mu sakaci da azumin nafila a wannan wata na Sha'ban. Mu haɗu a lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.